نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 10 ko 11 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1439, wanda ya daidai da 26 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2018. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, ya karɓi dukkanin ibadodinmu a cikin wannan watan mai daraja. Har yau muna kan ayan nan ta 135, inda muka yi bayani akan dalilan da yasa sahabbai suka samu cin nasara, Yahudawa ba su samu nasara a kansu ba, da kuma abin da yasa Yahudawa suke samun nasara mu a kanmu, mu da ke rayuwa a yau. Idan muna son mu samu nasara gare su, mun lissafa, dole ne mu zan masu taka tsantsan da duniya, wato masu zuhudu. Sa'an nan dole ne mu nemi haɗin kan al'ummar musulmi, domin idan muka kakkasa kanmu muka koma ɗaiɗaiɗai ba za mu yi musu ba. Sa'an nan dole ne mu yi aiki da abin da yake cikin littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yin haka shi yasa fa sahabbai suka samu nasara. Yahudawa suka kira su zuwa ga Yahudanci amma ba su karɓa musu ba. Haka ma yana daga cikin abubuwan da za mu riƙe idan muna so mu samu nasara kan Yahuda da Nasara, shine mu yi tsayuwa a kan addininmu cikin hali na wahala ko kuma hali na daɗi. Mu zamo masu haƙuri, duk abin da muka gani na jarabawa mu jure mishi, kada wuya ta sa mu juya mu bar addininmu. Waɗanda suka gabace mu sun ga wahala nau'i daban-daban wadda ba yadda za a yi mu ga irinta, amma kuma suka jure suka riƙe kalmar Allah, suna Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne. Sa'annan dole ne mu nemi ilimin addinin musulunci.
Dole ne mu nemi ilimin addinin Musulunci, domin ta hanyar shi ne kurum za mu iya sani yadda za mu bauta ma Allah. Ta hanyar shi ne za mu iya bambantawa tsakanin fari da baƙi, tsakanin mai kyau da mara kyau, tsakanin yardajje da wanda ba yardajje ba, tsakanin baƙi da fari. Ta wannan hanyar ce kurum za mu iya bambantawa. Babu wanda ba Yahuda ke so ya samu irin jahili. To su kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi bankwana da jahilci. Haka ma waɗanda suka biyo bayansu da waɗanda suka biyo bayan waɗanda suka biyo bayansu, duka an samu manyan malamai cikinsu masana waɗanda su yi bankwana da jahilci, irin su Imamu Ahmad bin Hanbal, irin su Imamu Malik, irin su Imamu Abu Hanifa, irin su Imam Ashafi da makamantansu, manya-manyan malamai. Sa'an nan na shida, dole mu nisanci shubuha, domin Yahudu za su riƙa zo mana da shubuha, suna ƙoƙarin ɗauke mu daga hanyar Allah, su halatta muna zina, su halatta muna luwaɗi, su halatta muna duka. Kada mu saurari su, wannan duka shubuha ce kurum. Ƙoƙarin daidaitawa tsakanin mace da namiji ya kai har a ce gado ma tsakanin mace da namiji an daidaita. Ya kai har a ce gefen aure mace ta aure namiji ɗaya, namiji aure mace ɗaya, ba a wuce haka, wanda ya kauce ma shari'ar Allah. Suna ganin mace ta aure namiji ɗaya, shi ko namiji ya aure mace har huɗu, ba a yi adalci ba. Akwai wanda ya buɗe baki ya ce Allah bai adalci ba da ya ce namiji ya aure mace huɗu, ita ko mace ba ta da ikon aure in ba namiji ɗaya ba. Sa'an nan na bakwai, ya kasance ba mu rena sabo. Kada ka rena sabon Allah ka ce to ai wanga ƙaramin laifi ne, bari in aikata. A kullum in ka ga aikin saba ma Allah, komai kankancin shi ka ɗauke shi babba. Don haka ka gudane shi yadda kake gudun zaki, ka gudane shi yadda kake gudun bindiga, to ka gudane saba ma Allah kowane iri ne. Waɗannan su ne makaman da sahabbai suka yi amfani da su har ya kasance Yahudawa suka zo suna tallata musu hajar su ta Yahudanci, suna ce musu kunu hudan au nasara ta hatadu. Su kuma sahabbai suka ce bal aha, Yahudanci da nasarananci bata ne, shirka ne, nattabi'u millata Ibrahim hanifa, za mu bi tafarkin Annabi Ibrahim hanifa, wanda yake ya karkace ma kowa. Kalmar hanif tana nufin alma'il an kulli dinin batilin ila dinil haq, wanda ya karkace ma dukkanin addinai na ƙarya na ɓata, ya dawo zuwa ga addini na gaskiya, shi ake kira hanifa. Wa wusifa bihi Ibrahimu limailihi anil adyan al batila allati kanat mawjudatan fi ahadihi ila ad-din al haqq allazi ahallahu bihi ilayhi. An sifanta Annabi Ibrahim da hanifa ne saboda karkacewa shi ga dukkanin addinai na ɓata waɗanda suka zamo a zamanin shi, limailihi anil adyanil batila allati kanat mawjuda fi ahadihi, ya karkace ma dukkanin addinan da suke lokacin shi. Ya wayi gari lokacin da ana bauta ma sarakuna, ya wayi gari lokacin da ana bauta ma gumaka, ya wayi gari lokacin da ana bauta ma taurari, ya wayi gari lokacin da ake bauta ma wuta. To dukkanin waɗannan addinan gabaki ɗaya Annabi Ibrahim ya karkace musu, ya komo zuwa ga addini na gaskiya allazi auhallahu bihi ilaihi, wanda Allah ya mishi wahayin shi. Ya saba ma kowa duniya ya bi Allah, sai aka kira shi hanifa. Don haka Annabi Ibrahim ya cancanci wannan sunan na hanifa, wanda ya karkace ma dukkanin addinai ya dawo zuwa ga addinin Allah. Domin almilla yana nufin addini ko? Bal nattabi'u millata Ibrahim hanifa, bal nattabi'u dina Ibrahima alma'il An kulli dinin batilin ila dinil haqq, shine ma'ana cewa muna karkace ma dukkanin addinai ga baki ɗaya. Za mu bi addinin Annabi Ibrahim wanda ya karkace ma dukkanin addinai na ɓata baki ɗaya zuwa ga addini na gaskiya. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai zama cikin mushrikai ba, domin Yahudawa mushrikai ne, Nasara mushrikai ne su ma. Duk da yake wani guri a cikin Alkur'ani ana bambanta su da mushrikai masu bautar gumaka ko? To amma su kansu addinin su ya hada da shirka, ana hada Allah da wani, a ce Allah Allah wani Allah wani Allah, kun ga akwai shirka ko? Cikin doctrine na Trinity kun ga akwai shirka, cewa Allah uku ne. An fahimci wannan? To sai Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa qulu amanna billahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Allah maɗaukakin sarki yake faɗa ma al'ummar musulmi a duk lokacin da Yahudawa da Nasara suka zo suna tallata muku ɓata, suna tallata muku addinansu da hanyoyinsu na ɓata, to ku mayar musu da jawabi. Idan sun ce muku kunu hudan au nasara ta hatadu, to ƙulu, to ku ce musu amanna billahi. Malamai suka ce ai ƙulu ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai ku ce li'ula'ikal Yahudi, ga waɗancan Yahudawan da suke kiran ku zuwa ga addinin su da tafarki na ɓata, allazina yaz'umuna, waɗannan da suke riyawar annal hidayata fi ittiba'i millatihim, cewa shiriya tana gabin tafarkin su, tunda sun ce kunu hudan aw nasara ta hata duko, kenan shiriya tana gabin tafarkin su. To qulu lahum, ku ce musu laysatil hidaya fi ittiba'i millatikum, shiriya bata zamo cikin bin tafarkin ku ba, ƙarya kuke yi. Faqad dakala shirku wa tahrif, domin ko tafarkin ku addinin ku shirka ta shigo shi, da kuma caccanja abubuwa. Wahayin da Allah ya saukar lokaci bayan lokaci sai ku soke wannan ayar ku canja ta, haka kuke ma littafin ku har kuka bata shi. Wa innamal hidaya, abin sani kawai alhidayatu shiriya fi an nusaddiqa billahi, tana cikin mu gaskata Allah, wa bil qur'anil karim, haka ma mu gaskata alqur'ani mai daraja, allazi anzalahu Allahu ilaina, wanda Allah ya saukar zuwa gare mu, shari'a tana cikin shi. Wa bima unzila ila Ibrahima, da kuma abin da aka saukan ma Annabi Ibrahim. Menene aka saukan ma Annabi Ibrahim? Sai Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin shi, inna hadha lafi suhufil ula.
إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Kun ga annan sai Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana sunan littafin Annabi Ibrahim ko? Shine Suhuf Ibrahim, shine littafin da aka saukan ma Annabi Ibrahim, wanda Allah ya ɗauki abin shi. Yanzu babu Suhufu Ibrahim a doron ƙasa, babu Suhufu Ibrahim a doron ƙasa.
Wa Isma'ila, da abin da aka saukan ma Annabi Isma'il. Ashe Annabi Isma'il shi ma ya mishi wahayi ko? Kenan yana cikin manzannin Allah. Kenan mutanen Makka suna da wahayi wanda Allah ya saukar gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum ko wahum gafilun. To kaga ashe an yi musu wani wahayi, sai dai wahayin ya tsufa, akwai shekaru ɗaruruwa tun zamanin Annabi Ibrahim, lokacin Annabi Ismail. An kai shekaru sama ga 3000 babu wani wahayi. Don haka abin tun ana ganin alamun shi hakkufan shi ya ɓace. Amma akwai wahayin da aka saukar ga mutanen Makka, domin Annabi Ismail shi ne asalin Makka ko? Shi ya kafa garin Makka, ko kuma mu ce tare da mahaifin shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda na taɓa karanta muna tarihin kafuwar garin Makka lokacin da Annabi Ibrahim ya ɗauko shi, shi da mahaifiyar shi Sara, Hajar, ya aje su a ainihin gindin ɗakin Ka'aba, ya musu ɗaki, ya ba su yar jika ta dabino da salka ta ruwa, ya juya ya wuce bisa ga umarnin Allah. Wanda daga baya Annabi Ibrahim ya dawo bayan Annabi Ismail ya tasa, suka gina ɗakin Ka'aba tare da shi, suka kammala ginin ɗakin Ka'aba. Wanda zaman Annabi Ismail da mahaifiyar shi a garin Makka shi yasa mutane suka riƙa taruwa, ana ta zuwa, ana ta zuwa, sannu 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 har garin ya cika kai yadda ya zamo a yau, wanda akwai addu'ar Annabi Ibrahim tare da garin. To bisa ga wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya hori muminai da su faɗa ma Yahudu cewa sun imani da Allah da Alƙur'ani da abin da aka saukar zuwa ga Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, sannan wal asbat da kuma jikoki, dangi na ainihin Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, wato jikokin shi waɗanda suka fito cikin tsatsan shi. An gane? Mun san gida 12 ne ko? Gida 12 ne, wanda cikon na 12 ɗin shine Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ko ba haka yake ba? To cikin kowane dangi Allah Maɗaukakin sarki ya aiko annabawa daban-daban, domin al-asbat jam'i ne na sibt. Idan muka koma ga ainihin luga ta Larabci, wa huwa al-hafid, wanda malamai suka ce wahum abna'u Yaqub alaihi salam, su ne ‘ya'yan Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam su 12. Inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Wasibtu fi bani Isra'il bi manzilatil qabila fi waladi Isma'il, kamar Laraba a ce ƙabilolin Larabawa, alqaba'il, to su ma kansu sai a ce al'asbat, duka ma'ana ɗaya ne. To cikin kowane dangi waɗannan 12 ɗin, Allah Maɗaukakin sarki ya aiko annabawa, domin su Banu Isra'ila al'amarinsu kullum ga hannun annabi yake. Da wannan annabi ya wuce, sai Allah ya maye musu da wani annabi. Don haka kullum annabawa ke shugabanta su, amma kuma sun fi kowa kangaranci a duniya. Malamai suka ce wa ma'ana sibt huwa tatabo, shine bibiya. Fahum jama'atun mutatabi'una, domin jama'a ce, wannan na biye da wannan, wannan na biye da wannan. To cikin su ne aka saukar da annabawa daban-daban. Wakila asluhu min as-sabat, aka ce a'a, daga as-sabat ne, bitahrik, wa huwa shajar, shine itaciya. Ai hum fil kasra bi manzilati shajar, in an kalli yawan su kamar itaciya ce ko? Ku dubi yawan kunnuwan itaciya, amma duk dai gindin ɗaya ne ko? So duk yawansu kuma duka suna komawa ne zuwa ga abu guda, shine Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam, wanda yana komawa ne shi kuma zuwa ga Annabi Ishaq, Annabi Ishaq zuwa ga Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. To bisa ga wannan, Yake tabbatuwa ashe an yi saukar da wahayoya ga Banu Isra'ila, ga annabawa daban-daban waɗanda suka zauna ga ainihin tare da su lokaci bayan lokaci, cikin kowane dangi kuma an saukar. Wa ma utiya Musa, da abin da aka baiwa Annabi Musa, wa Isa, da kuma Annabi Isa. Ay wa bit tawrati allati anzalaha Allahu ala Musa, da taurar da Allah ya saukar ga Annabi Musa, domin littafin Annabi Musa shine me? Wa bil injil allazi anzalahu Allahu ala Isa, shi kuma Injila mun san littafi ne da Allah ya saukar wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim, da abin da aka ba dukkanin annabawa daga ubangijinsu, duk mun yi imani da shi. Duk wani annabi mun yi imani da shi, sai dai imanin yana da bambanci. Imanin da ake yi da Alƙur'ani da imanin da ake da sauran littattafai ba daidai yake ba. Alƙur'ani za ka yi imani da cewa daga wurin Allah yake, babu ƙari cikin shi kuma babu ragi cikin shi. Sa'an nan za ka yi aiki da abin da ke cikin shi. Su kuma sauran littattafan za ka yi imani da cewa daga wurin Allah suke, sai dai ba za ka yi aiki da su ba. Sannan ba za ka yi imani da cewa ba a canja wani abu cikinsu ba, domin akan caccanja su. Allah bai ɗauki alƙawalin tsare su ba. Alƙur'ani ɗaya Allah ya ce zai tsare. Inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizun. Ko kun ga Alƙur'ani ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukan ma wannan alƙawalin. Don haka yadda kake imani da Alƙur'ani da yadda kake imani da sauran littattafai ya bambanta. An gane? La nufarriqu baina ahadin minhum, sa'annan ba mu bambancewa tsakanin ɗaya daga cikin waɗannan manzannin. Ba mu bambancewa wajen imani, duka za mu yi imani da su. Sai dai wannan yana nuna ba mu bambancewa gare su wajen daraja. To sai Allah madaukakin sarki ce tilkar rusul.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Allah madaukakin sarki ce tilkar rusul, waɗancan manzanni ne, faddalna ba'dahum ala ba'din, mun fifitar da ɓangaren su akan ɓangare. Ashe cikin manzannin ba daraja su ɗaya ba ko? Muna bambanta su wajen daraja, amma ba mu bambanta su wajen imani. Mu ce mun yi imani cikakke da waɗannan, waɗannan ko mun yi imani rabe-rabe da su, mu yi musu rabe imani. A'a, kowannensu za mu yi cikakken imani cewa Allah ya aiko shi. To amma sai dai muna fifitar da ɓangare da bisa ga ɓangare, saboda Allah shi ya fifitar da ɓangare akan ɓangare ko? Daga cikin manzanni akwai wanda Allah ya magana da shi. Annabi Musa Allah ya magana da shi a nan duniya ko? Shi ko Annabi Muhammad Allah ya magana da shi sai da aka wuce sammai bakwai ga baki ɗaya sa'an nan Allah ya magana da shi. Wanda malamai suka tabbatar da cewa duk duniya ga baki ɗaya babu wanda ya daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ke bi mishi a fagen daraja shine Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, shine ke bi mishi da daraja. Ka samu littafin Fathul Bari zaka ga yadda aka jero ulul azmi minar rusul.
Waɗannan manzannin mafi daraja guda biyar, aka yi bayanin kowannensu da kuma matsayin da Allah ya bashi. To amma kuma muna da wata aya wadda wasu za su iya ɗaukanta a matsayin dalilin kaman su kayar da darajar wani daga cikin annabawa, wanda yana cikin abin da ba a yi, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba a bambantawa wajen imani, ka ce ga annabi wannan na kirki ne, wannan ba na kirki ba ne. A'a, dukkanin annabawan Allah da manzannin Allah ga baki ɗaya na kirki ne, babu wanda ba na kirki ba. Allah maɗaukakin sarki ke cewa fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil hut.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Allah maɗaukakin sarki ce fasbir li hukmi rabbika, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka. Duk cutarwar da al'ummar ka suka yi maka, je ka yi musu wa'azi, kada ka daina. Suna ƙara cutar da kai, kai kuma kana ƙare musu wa'azin. Hukunci ne na Ubangijinka cewa lalle sai ka kira mutane zuwa ga gaskiya. Wala takun ka sahibil hut, kada ka zamo kamar ma'abuci kifi, shine annabi Yunus wanda kifi ya haɗe. Iznada wa huwa makzum, lokacin da ya kira alhalin kasancewa yana cikin kunci, magmum, yana cikin kunci, yana cikin cikin kifi. Sai Kirista suka ce to ai shi dama annabi Yunus ba mutumin ƙwarai ba ne asali, kawai dai Allah ya ɗauki wannan darajar ce ta manzancin ya bashi, amma asali ba mutumin kirki ba ne. To mu gare mu musulmi mutumin kirki ne. Dukkanin manzanni ga baki ɗaya ba mu bambantawa, babu na banza cikinsu, na kirki ne. Allah ya zaɓe su, su ne mafi daraja daga cikin mutane. Hadisi ya zo a Sahihul Bukhari, hadisi na 3412 da 3413 da 3415 a Sahihul Bukhari. Sa'an nan a Sahihu Muslim hadisi na 2377, Sunanu Abi Dawud hadisi na 4659, Al-Musnad na Imamu Ahli Sunna wal Jama'a Asabir fil Mihna hadisi na 2298 da hadisi na 3703, hadisi na 3179, hadisi na 10,048 da hadisi na 12,938 daga Abdullahi bin Abbas. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma yanbaghi li abdi an yaqula inni khairun min Yunus ibn Matta. Bayyuwa ga wani bawa ya ce wai ni na fi Yunus dan Matta. Ruwaya Imamu Tabarani ta fitar da abu ga fili. Bayyuwa ga wani bawa ya ce wai akwai wani annabi wanda ya fi Yunus dan Matta. Ko bayyuwa gare ni, ni annabi Muhammad, in ce na fi Yunus dan Matta. Kaga yana ƙoƙarin ya daidaita ko? Malamai suka ce babu shakka kuma annabi Muhammad ya fi Yunus dan Matta ɗin, amma kuma ya yi haka ne, ɓangaren malamai suka ce tawadu'an, domin tawadu'i. Tawadu'i ƙawace ta malamai ko? Wanda su malamai kuma magada annabawa ne, don haka sun gado tawadu'i daga annabawa. Idan malami ya buɗe baki ce na fi kowa ilimi, na fi kowa sanin daidai, na fi kowa iyawa, na fi kowa ƙwarewa, to wannan malamin akwai alaman tambaya gare shi. An fahimci wannan? Domin ko bai bisa tafarki na annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bai yiwa a ce ya fi Yunusa ɗan Matta, tare da cewa ya fi kowa. Dukkanin bayan Allah gabaki ɗaya, mutane da aljanu da mala'iku da dukkanin wasu halittu da Allah ya halitta, babu halitta da ta yi daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma gashi yana faɗin haka. Ɓangaren malamai suka ce a'a, Ya faɗi haka ne gabanin a faɗa mishi cewa ai kai kafi kowane manzo daga cikin manzannin Allah. An fahimci wannan? Suka ce gabanin a mishi wahayi a faɗa mishi haka ne. Ya ce to bai yiwa a ce ya fi Yunusa saboda bai samu wahayin da aka nuna ya fi Yunusa ɗin ba. To sai ga wahayi ya zo mai. Lokacin da wahayin ya zo mishi sai ya bayyana ya ce ana sayyidu waladi Adam, ni ne shugaban 'yan Adam gabaki ɗaya, wa awwalu man tashaqqu anhu al-ardu, kuma ni ne wanda ƙasa take fara tsage ma gobe kiyama idan an yi busa cikin ƙafo. Wa awwalu shafi'in, kuma ni ne na farko wanda yake yin ceto, wa awwalu mushaffa'in, da kuma wanda ake baiwa ceto na farko ni ne. Ka duba Abu Dawud da hadisi na 4658 zaka tarar da wannan hadisin. So wannan malamai dai suka yi maganganu. Wasu malamai suka ce a'a, annabi ya faɗi haka ne domin saddu zari'a, kada a buɗe ƙofa wani ya ga cewa to wannan annabi Muhammad ya fi, sannan wane, sannan wane, to wane shi an na tutun baya ko kada ya ga ya samu wata hanya ta renawa ko wulakantawa ga wani annabi. An gane? Ka duba littafin Aunul Ma'bud na Shamsul Haq Azimu Abadi, juz'i na 8, shafi na 58 zuwa shafi na 60, da littafin Fathul Bari na Alhafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajirin Al-Asqalani, mujallad na 8, shafi na 561 zuwa shafi na 562. Za ka tarar da wannan bayanin insha Allahu ta'ala. Sa'annan ka samu sharhin Muslim na Imamun Nawawi, shi ma ya tsawaita bayani, bayani mai kyau. Allah maɗaukin sarki ya musu rahama. To wannan Yunus ɗin da annabi ke magana, babu shakka manzo ne daga cikin manzannin Allah. Alƙur'ani ya tabbatar da haka. Suratu Safati aya ta 139. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa inna Yunusa.
وإن يونس لمن المرسلين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa inna, mun sai inna adatu taukidi ce ko? Cewa tabbas babu ko shakka Yunusa, annabi Yunus, laminal mursalina, yana cikin manzanni. Ashe manzon Allah ne babu shakka ko? Bi nassil Qur'an, ga nasi na Alqur'ani yana tabbatarwa. Allah maɗaukakin sarki ya aike shi ne a wani gari wanda ake kira Ninuwa, wanda wannan garin yana cikin ƙasar Iraki, a ainihin ɓangaren garin Mosul. Mosul, mun san garin yanzu ko? To na Allah ya aike shi. Mutanen garin mutane ne masu saba ma Allah. Cinikayya su cinikayya ce mai muni, hulɗar su hulɗa ce mai muni. Fashi da makami ya zama ruwan dare, satar mutane, satar dabbobi, satar menene. Sannan sarakunan garin sukan tsallaka garuruwa na ƙauyuka na kusa-kusa waɗanda ba su yi ƙarfinsu ba, su kashe mutane, su ƙoƙƙona gidaje bayan sun kwashe dukiya. A dawo a sha giya ana ta abin da ake yi. To lokacin da al'amarinsu ya girma, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tura shi zuwa gare su. Ɗan gari ne wanda yake ƙarami, wanda ko yanzu ƙaramin gari ne, ko a yau ƙaramin gari ne. Dukkanin mutanen da suke zaune a garin ainihin Nenuwa a yanzu, in an lissafa su 4,133. Yanzu yana cikin wani yanki wanda suke kira Johnson County, wanda yanki ne da ke kunshe da mutum 115,209. To yanki ne ɗan ƙarami daga cikinsu, yana da ƙofofi guda biyar, an kewaye gurin. Mutanen da suke zaune ciki su 4,133. Don haka an tura an ce ya musu wa'azi su daina abin da suke aikatawa. Ya zo dare da rana kiransu yake yi, amma sun mayar da shi abin dariya. So sai musu wa'adi cewa Allah maɗaukakin sarki ya ce ya faɗa musu zai sako musu bala'i idan ba su bar wannan mummunan halayyarsu ba. Sata, shan giya, zina, ƙwace, Fashi da makami, ƙeta, menene, duka manyan laifuffukan da ake aikatawa suna aikatawa. Lokacin da ya musu wa'azi sai kasa haƙuri. Ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, shekara 950 yana wa'azi ko? Ba a karɓa mishi ba, mutane ƙalila ya samu. To amma shi gashi 'yan shekaru ƙalilan ya gaji da wa'azin. Sai ya wurgar da wa'azi, ya ce kai, tun da ba za su yi imani ba, bari in bar garin ma ga baki ɗaya. Allah ka halakar da su, ka jirkice su, ka yi musu bala'i, musu menene. Sai ya bar gari, ya hasala, ya juya, ya kama hanya, ya yi ta tafiya, sai da ya kai bakin teku, wanda Ibn Kasir a Albidaya wan Nihaya ya ce ainihin wannan tekun shine Red Sea, wato tekun Maliya, inda kuma idan muka duba ga taswira za mu ga tekun da ya fi kusa shine Mediterranean Sea, wannan wanda ke da Gibraltar, magangaman nan ta ruwa guda biyu, marajal baharaini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan, inda ga ruwa masu gishiri ga ruwa mara gishiri sun haɗu, amma ko ba su garwayewa, saboda Allah ya sa wani shamaki tsakaninsu wanda ba su iya tsallake wannan shamakin. To ɗaya daga cikin waɗannan tekunan ne guda biyu, in ma ba tekun Maliya ba, ta wannan Mediterranean Sea, to shine ya shiga. Ya zo bakin ruwa sai tarar da mutane ana cika jirgin ruwa. Ya zo ya nemi shiga cikin fasinjojin, suka ce to ai ka shiga kyauta, kai mutumin kirki irinka, kowa ya maka shaida cewa kai mutumin kirki ne, don haka ka shiga. Sai shiga cikin jirgin, aka yi lodin jirgi aka tafi. Allah madaukakin sarki ce iz abaqa ilal fulkil mashhun.
إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين.
Allah madaukakin sarki ce iz abaqa, a lokacin da shi Annabi Yunus, wanda da Turanci suke kira Jona, ya gudu ilal fulkil mashhun, zuwa ga wani jirgi wanda ake malodi, cikin manya-manyan jiragen ruwa ne na wancan lokacin. Ya zo aka yi lodi ya shiga ciki, jirgi ya kama hanya. Ana tafiya kan hanya sai aka ga igiyar ruwa, ruwa suna ta wani bululi haka, su kai sama su dawo, ga iska na tahowa. Nan take mutane suka hango halaka. To dama idan an hango halakawa ake koma ma? Sai zuwa komo ma Allah. To wai menene mafita? Wannan mummunan abin da ya same mu, illa mu komo ma Allah. Aka yi addu'a, aka yi addu'a, dai abin ko bai tafi ba. To sai Allah ya jeho cikin ilimin ilhami, ya je musu ilhami, ya jefo musu cikin kwakwalensu cewa cikin jirgin nan akwai wani bawa wanda ya saba ma Allah, wanda ma dama yana cikin wannan jirgin, jirgin nan ba zai daina haka ba, kuma daga ƙarshe waɗanda suke jirgin duk gabaki ɗaya za su halaka. Amma idan aka fitar da shi aka jefa shi cikin ruwa, to jirgin nan zai natsu, kuma duk sauran al'umma da kayan da aka ɗauko za su tsira. Don haka sai aka dawo, ya za a yi a gane wannan mutumin? Idan an yi tambaya ko kai na kana cewa kai ne, to sai aka ce a yi ƙuri'a. Sai a ambaci sunan Allah a yi ƙuri'a. Ya Allah, wannan ƙuri'a ka sa ta faɗa a kan wanda shi ne ke da laifi, shi ne mafarin faruwar wannan bala'in gare mu. Ya Allah ka bayyana shi. Sai a yi ƙuri'a. To aka zo aka yi ƙuri'a, ana ƙuri'a sai ta faɗa ma Annabi Yunus. Don da farko su ma sun ce a kai shi Yunus ma a aje shi gefe, ba sai an yi da shi ba, ai shi mutumin kirki ne. Sai ce a dai gama da shi ne a yi. Aka yi ta faɗa gare shi, sai suka ce na ƙuri'an nan ba ta yi ba, ta faɗa mutumin kirki irin Yunus ba ta yi ba. Aka sake wata, ta sake faɗa mishi, sai ce kai ku bari in faɗa. Ya tuɓe rigan shi haka ya faɗa cikin ruwa, suka ce a sake.
Aka sake na uku ta faɗa gare shi. Ya ce wallahi ni na saba ma Allah, don haka ku bari in faɗa cikin ruwa. Ya taka ya faɗa cikin ruwa, yana faɗawa sai aka ga wannan igiyar ruwan ta lafa, sai aka ga iska ya jaye, yanayi ya dawo daidai, jirgi ya kama hanya yana tafiya daidai. Mutanen da suke cikin jirgin nan suka ce, "Oh, mutumin kirki irin Yunus a ce ya saba ma Allah, wanda irin laifi ne ma Allah har Allah ya mishi haka? Yanzu yana can cikin ruwa, kila ya halaka," domin ba ruwa ne waɗanda mutum ke iya shiga ya fita ba. Idan Mediterranean Sea ne, ruwa ne waɗanda ake iya ɗaukar Najeriya a jefa ciki ma. Idan Red Sea ne, gaba ta zuwa gaba, to daga nan tana kai wuraren Maiduguri. Sannan ruwan da za a kwaso su da za su yi biyu ko uku ɗin Najeriya. To ya mutum zai shiga cikin irin waɗannan ruwan ya fita? Ruwa ne ko masu matuƙar zurfin gaske, akwai manya-manyan kifaye da kadodi da dabbobin ruwa daban-daban. Don haka ya za a yi mutum ya fita? Daga ce yanzu shi kenan, daɗa wannan ita ce ƙarshen Yunus. An yi ƙuri'a, gashi kuma an jefa shi cikin ruwa. Ya fada cikin ruwa yana iyo, faltaqama hulhutu wa huwa mulim ko? Ana haka sai ga wani ƙaton kifi, sai ya zo ya loma da shi kawai ya haɗe shi. Wannan irin kifin har yanzu akwai ire-iren shi wannan zamanin, domin wani zai mamaki, o a ce kifi ya haɗa mutum, menene girman kifin? To kifi ne wanda suke kira blue whale. Akwai dangi-dangi daban-daban na whale, to blue whale ake kiran shi. Ƙaton kifi ne, ya fi masallacin nan girma. Kifi ne wanda idan aka daddatsa shi, aka samu gawustacce cikinsu aka daddatsa shi, to zai iya lodin tirila 4. Idan aka datsa kai ne ya isa ya cika tirila. Idan aka datsa haka za a datsa shi sai an yi lodin tirila 4, kowacensa tana tafiya tana nishi gabanin ta kai. Bakin kifin suka ce yana iya ɗaukar ton 90 na ruwa, wanda ya nuna kenan kilogram 90,000 ko kuma lita 90,000. Don haka tanka uku ta ruwa idan ka zuba ga baki ne, gumɗa su zai iya kurkura baki da su. Don haka ba ƙaramin kifi ba ne ko? Ƙaton kifi ne wanda nauyin tirela kuma yana iya nauyin tirela 4 da ita da lodin da ta ɗauko, yana iya nauyin tirela har 4 shi kifin. Su wannan kifin irin shi ne ya haɗe Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, ya tafi da shi can ƙasar ruwa. Kuma ga shi kifin ma dama ba saman ruwa yake zama ba, ba saman ruwa yake zama ba. Dama ruwa mita 200 ka yi nota ciki ka noce har tsawon mita 200. Mita 200 fa yana da yawa. Mita 200 zai kai kamar a ce kila a sa cabe haka guda 6 zuwa 7, tsawon cabe 6 ƙasa. To shi irin wannan wurin bai mai, sai ya kai ka sa cabe kamar guda 100 cikin ruwa ƙasa, can yake zama, can ƙasar ruwa inda babu iska. Saman ruwa da bakin sama zuwa mita 200 shi suke kira epipelagic, wanda akwai haske-haske wannan wurin. Za a ga akwai haske-haske, wanda ke iyo ciki wannan wurin zai ɗan riƙa ganin haske-haske. Sannan da mita 200 zuwa mita 1000 shi ko mesopelagic, shi kuma za ka ga haske-hasken ya rage ƙwarai da gaske. So da nan za ka je zuwa bathypelagic, wanda in ka shiga za ka ga kamar In baka taɓa shiga gurin, baka taɓa ganin duhu ba. Duhu ne yadda ka san kana cikin kabari, ko hannunka baka iya gani. Sannan ruwan sanyi gare su, zai are at the temperature of 4 degrees Celsius. 4 degrees Celsius ya temperature ɗinsu. Don haka sun kusa su zamo ƙanƙara. So nan ne mafi yawa wannan kifin ya fi zama. Sannan yakan notsa kuma ya je wani lokaci ya shiga cikin abyssopelagic wajen 4,000 meters cikin ruwa, 4,000 meters ƙasa can cikin ruwa, kilomita 4 ƙasa cikin ruwa yana zama cikin wannan wurin, wanda duhu ne bisa duhu bisa duhun duhu. To shi gashi cikin kifi, ko cikin kifi cikin cikin kifi, ko kaga duhu cikin cikin kifi. Sannan shi cikin shi kuma kifin cikin ruwa, ko cikin ruwa kuma can ƙasan ruwa cikin bathypelagic, wuri wanda yake kamar 12 dare yake, tsananin duhu ke gare shi, kamar kabari haka yake. Da za ka buɗe idon ka wannan wurin, da za ka ce cikin kabari na kake, domin baka ganin gabanka, baka ganin bayanka. Mafiya yawan dabbobin da ke rayuwa wannan gurin ko ido ba su da. Allah ma bai musu ido ba, don gurin ba ma gurin da ake gani ba ne. To cikin ma ciki uku ne. Akwai fore stomach, akwai main stomach, sannan akwai pyloric stomach. So kaga zai shiga cikin fore stomach, ya shiga cikin main stomach, ya shiga cikin pyloric stomach, sannan kuma gashi cikin kifi ne duk gaba ɗaya, sannan kuma gashi can cikin ƙasan ruwa inda ke da duhu. Kaga yana cikin duhun duhu ko? Cikin irin wannan yanayin Annabi Yunus alaihi salatu wassalam ya zauna, wanda wannan kifin harshen shi fa ya girman giwa. Harshe gashi nan ya girman giwa. Harshen shi ya fi starlet nauyi. Ka haɗa starlet guda biyu ba su yi nauyin harshen shi ba. To haka kifin ya haɗe shi. Don haka ga loma ɗaya zai yi da shi ko? To sai dai inda aka dace kifin shi blue whale bai da hauri, balle ya tattamna, da tattamne shi zai iya kashe shi, to bai da hauri. Don haka loma kawai ya yi da shi. Daga loma zai shiga cikin fore stomach. Wannan fore stomach shine ke gurje mutum kamar ana goge goro, haka yake goge abin da ke shiga cikin ciki. To sai Allah ya tsiratar da Annabi Yunus, hakan bata faru gare shi ba, har ya shiga cikin cikin ɗaya, shine main stomach na ainihin kifin. Ya shiga ciki, shi kuma nan ne ake chemical digestion, ake narke protein, ana samar da hydrochloric acid, wanda shi ma kun ga yana damaging tissues ko? Ya fada cikin pyloric stomach, wanda na ake secrete enzymes da ke digestion na fat, da kuma alkaline, wanda idan alkali ya haɗu da acid, kaga za a yi neutralization ko? Domin a yi neutralizing ɗin stomach acid ya dawo daidai. So abin da ke faruwa a cikin cikin lokacin da Annabi Yunus ya shiga ciki, yana buɗe idon shi, kamar yadda malaman tarihi suke faɗi, kamar yadda yake cikin Albidaya wan Nihaya, ya za cikin kabari ne yake saboda tsananin duhu. Ya halba kafar shi ya shura haka, ya dai gano ba cikin kabari yake ba, sai kai ya miƙe, sai ya faɗi ya sujuda ga Allah. Mala'iku suka ce, ya Allah, mun ji wani baƙon sauti a wani baƙon guri yana faɗin, ya Allah, na faɗi ina sujuda gare ka bagire wanda babu wani wanda ya taɓa maka sujuda a cikin shi. Sai mala'ikun suka ce, mun ji wani sauti baƙo daga baƙon wuri, sai dai sautin muna jin alamar kamar sauti ne da ya saba bauta maka, wanda dare da rana ake ɗaukar bautar shi ana kai maka. Sai ce, ai bawana ne Yunus, ya saba min ne.
Akwai ƙa'idodi guda biyar na wa'azi waɗanda dole ka cika su in kana wa'azi. To shi ya cika huɗu, bai cika ɗayan ba. Ita ce haƙuri lokacin wa'azi. Ya cika duk sauran ƙa'idodi, amma ya kasa ya haƙuri. To kasa ya haƙurin nan sai ya ja mishi wannan. Allah ya ce musu, ai na aike shi zuwa ga alƙarya kaza, amma kuma ya kasa ya haƙuri, daga ƙarshe ya gudu ya bar su. To lokacin da ya gudu ya bar su, suka hango alamomin azaba, sama ta yi jajir, wuta ce take ta ci sama, gabanin saman ta fara ɗigo musu yadda kasan darma na ɗigowa. Da suka ga haka, tun da ganin kufa-kufan alama, sai ga baki ɗaya suka dawo suka koma ma Allah. Ƙananan yara da tsofaffi aka sa su gaba, aka ɗaga hannu ana roƙon Allah, ana kuka, ana tuba zuwa ga Allah. Wanda ya ƙwace ma wani abu ya mayar mai, wanda ya yi sata, haka dai suka gyara. Suna gyarawa, zuwa ajima sai ga sama ta koma daidai, Allah ya yafe musu. Shi kuma yana can cikin cikin kifi, yana can zaune cikin cikin kifi. To amma da yake bawan Allah salihi, bautar Allah yake cikin cikin kifin. Allah madaukakin sarki yake faɗi a suratul Anbiya: wa zannun iz zahaba mughadiban.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له فنجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Da yake gashi kuma mun ɗauko karatu mun koro, ana nuna mini lokaci. Ce ma ashe wata baiwa Allah ce za ta musulunta. Sai a gabato da ita. To, a saurara, saboda ƙurewar lokaci, a takaicen takaitawa, abinda ake kira musulunci shine ki shaida babu macancancin bauta face Allah, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne. Za ki bauta ma Allah bisa ga karantarwa Annabi Muhammad, wato za ki yi aiki da littafin Allah Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ki yadda da haka, za ki furta kalma ta shahada, wadda ita za ta zamo kamar mabuɗi na shiga musulunci gare ki. Amma gabanin na, ina so in samu tabbaci, akwai wanda ya tilasta ki ko ya matsar da ke ga shiga musulunci? Babu wanda ya tilasta ki? To, masha Allah. So na biyu, abin da yake so, idan zan faɗi duka, ina faɗi wannan kalman, kina faɗi: ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu la ilaha illallah.
Ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
An la ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
To kin ga daga yau kin zama musulmi kenan. Menene sunanki?
Nada Gwanani.
Nada. To yanzu wane suna kike so?
Aisha.
Daga yau ke tashi daga wancan sunan naki Messi yake shin? To, ke Messi ko? Ke koma Aisha. Sai ki huskanci kwamiti domin su binciki matsalolinki, a san dukkan irin taimakon da ya kamata a yi miki. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Insha Allah ta'ala anan za mu dakata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.